الحمد لله على نعمه، الشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الليث والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، معاشر الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك ومنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah. Muna neman taimakonsa da agajinsa da gafararsa. Muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Mafi alherin shiriya ita ce shiriyar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Mabiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda ba shi da asali a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira a cikin addini bata ne. Bata da ma'abautansa matattarar su ta jahannama, Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, hudubar mu a yau wannan Juma'a ta 24 ga watan Safar 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda hakan ya zo daidai da 7 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2026, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba da ke nan cikin garin Potiskum a jihar mu ta Yoban, Najeriya. Kamar yadda ake gani a taken hudubar, darussa da za mu iya cira ko mu koya ko mu fa'idantu da su sakamakon rikice-rikice da yaƙe-yaƙen Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma a ƙarshe za mu karkare da yin tsokaci a kan abin da ke faruwa dangane da siyasar mu ta Najeriya. ‘Yan uwa masu imani, abin da ke faruwa da al'ummarmu ta musulmi da ma al'ummar duniya baki ɗaya na rigingimu da rikice-rikice da yaƙe-yaƙe, mu sani ba wai kawai mujarradin yaƙi ba ne wanda za mu zauna mu sa akwatin talabijin a gaba muna gani muna cewa wane ya yi nasara akan wane, ko kuma a nan kan wane ya daku, ko a nan wane ya ji a jikinsa. A'a, lamarin fa ba haka ba ne kawai, ba iya haka ya taƙaita ba. A'a, akwai darussa da yawa wanda ya kamata musulmi ya amfana da su a cikin waɗannan rigingimu da rikice-rikice. Mu sani wannan abin da ke faruwa saƙonni ne kai tsaye da suke zuwa mana daga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ɗumbin darussa da wa'azuzzuka Da izina, liman kana lahu qalb aw alka sam'a wa huwa shahid. Duk wanda ya natsu, yayi tsam, ya bibiyi wannan abun cikin tsanaki da hankali da lura, babu shakka zai ga cewa akwai ɗimbin darussa, wa'azi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake mana a cikin waɗannan rikice-rikice da kuma waɗannan tashin-tashina da waɗannan rigingimu da suke wakana. Don haka, ‘yan uwa, daga cikin darussa masu mahimmanci wanda ya kamata mu fa'idantu da su shine duk wanda ya bi Allah to ya tsira. Duk wanda ya bi Allah, ya bi wasiyoyin Ubangiji a cikin littafinsa, ya bi shawarwarin da Allah Maɗaukakin Sarki yake bamu, ya bi guidance da Allah Maɗaukakin Sarki yake bamu a cikin littafinsa, to ya tsira. Domin babu abin da Allah yake gaya mana a cikin littafinsa sai gaskiya. Bahaushe ku a karin maganarsa ya ce daga barin gaskiya sai ɓata. Ƙur'ani ma haka ya ce, wa ma za ba'dal haqq illa dalal. So da haka da ka bar gaskiya to za ka shiga wato tsilla-tsilla. Da ka bar gaskiya to shikenan ka shiga divert, ka ɓata. Saboda haka umarnin da Allah ya bamu a cikin littafinsa, nasihar da Allah ya mana a cikin littafinsa, shawarar da Allah ya bamu a cikin littafinsa, a cikin Suratul Anfal da ya ce, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Wallahi daga radda al'ummar musulmi suka bar wannan, a ko ina suke, to sun ɓata, sun zama luqmatun sa'iga, sun halaka, sun tambaɗe, sun taɓe. Kaɗai abin da ya kuɓutar da Iran bata narke an shafe ta a doron ƙasa ba shine da ta wannan umarnin na Allah, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, da suka yi tattali, suka yi tanadi. Da ba su yi tanadi ba, da kashinsu ya bushe, kuma da musulunci ya kunyata, domin faɗa ne tsakanin musulunci da kafirci. Wannan ko mun so ko mun ƙi haka yake. Ko mun tahalilin da za ka yi a ƙarshe, ka kalli muhallilun, analysts, duk in suka gama tahalilin da murawagar da kwane-kwanen, a ƙarshe sai sun tabbatar da wannan hakika. Sawa'un wannan analyst ɗin ya fito ne daga Sunni ko daga Shi'i ko daga Sufi ko daga ina ya fito, a ƙarshe sai ya tabbatar da wannan hakika. Ko yaya muke kallon su, ko yaya muke fassara su, ko yaya muke fahimtar waɗannan mutanen na Iran, mu dole mu yadda da wannan hakikar. A cikin wannan rigimar suna representing Islam. Saboda haka min manzurin Islami, a mahanga ta musulunci, dole mu rufa musu baya, dole mu ƙarfafe su, dole mu musu fatar alheri. In dai akwai musulunci a cikin zuciyarka, ɗa'ifiya, guba ta ƙungiyanci, guba ta ɓangaranci, guba ta son rai, in dai bata mamaye zuciyarka ba, to sai ka tabbatar da wannan hakika. In dai kana fahimtar Islam ne a matsayinsa na Islam, to dole. Kuma ko ka fassara su ka ce su ɗin ba musulmi ba ne, to matsayar da yadda suke da mawƙifin da suke a kansa a yanzu na musulunci ne, na musulunci ne. Saboda haka dole ka musu fatar alheri, dole ka musu addu'a ta yin nasara, domin nasararsu nasara ce ta musulunci da musulmi, kamar yadda faɗuwarsu faɗuwa ce ta musulunci da musulmi. Saboda haka wannan tanadin da suka yi, suka bi umarnin Allah, wallahi shi kaɗai shi ne ya cece su, shi kaɗai shi ne ya zame musu mafita a wannan rigima. Domin abin da waɗannan mutanen suka nufa game da su, su shafe su a doron ƙasa, yadda kuma kowa zai shiga taitayinsa, za a bi sauran ƙasashen musulmi kuma a rarrankwashe su, shikenan a ce to kowa ya bi, a zana musu ga gwadaban da ake so su bi kawai, shikenan yuhu su kama bi. To amma wannan tanadin da suka yi, A musu su yi, a far musu su far. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. To wannan shine ya cece mu mu duka. Muna roƙon Allah ya kara shiga lamarinsu, ya kara ba su nasara. Sannan darasi na biyu kwakwara da ya kamata mu fahimta, mu sani cewa waman nasru illa min indillah, waman nasru illa min indillah. Haka Allah ya ce, waman nasru illa min indillah. Nasara daga wa take zuwa? Daga Allah subhanahu wata'ala. Ba daga kowa nasara take ba face daga Allah subhanahu wata'ala. Mu kalli irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba wa Iraniyawa nasara, ya shiga cikin lamarinsu a wannan yaƙi da aka gwabza kuma ake kan gwabza shi. Ka duba nasara babba da Allah ya ba su, shine duk abin da suka ce za su yi to yana yiwuwa. Wani ita ce babban nasarar da Allah ya ba su. Duk abin da suka ce za su yi, sai Allah ya shiga lamarinsu, sai wannan abin yake yiwuwa. Duk lokacin da aka yi barazanar za a tarwatsa musu kaza, za a harbo musu kaza, su ma sai su fito su mai da martani su ce in an taba kaza za su taba kaza. Kuma sai a ga abin ya faru, an taba musu kazan kuma su ma sun taba kazan. To shine ma'anar in takunu ta'lamun din, fa innahum ya'lamun. In yamsaskum karh faqad massal qauma karhum mithlu wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nas wal ya'lam Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhis Allahu allazina amanu wa yamhaq al-kafirin. Da haka duk sanda suka ce za su yi kaza, sai Allah ya shiga lamarin ya su yi. Saboda haka wannan ya sa kafiran duniya suka shiga taitayinsu. Lokacin da aka yi barazana za a taba kaza, za a taba kaza, ƙasa kaza ma tana kurin za ta shigo a yi ta ta kare. Ta gaya musu cewa wallahi duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai cas. Duk wanda yake jin ya shirya ko ya yi sammako, to a hanya muka kwana. Da haka ɗan halakka fasa, bismillah, ga fili ga mai doki. Duk ta bi su one by one, ta ja kunnensu. Ingila, ba kin ce za ki shigo ba? To bismillah, ga fili ga mai doki, shigo. Ke ma Italy, ba kin ce za ki shigo ba? Shigo. Germany, kin ce za ki shigo? Shigo. Amma ku saurare mu, muna da makaman da za mu harba har tsakiyar tsakar gidajen. Sai kuma suka dawo, fa buhital lazi kafar. Sai wannan ta ce a ita fa dama tana maganar idan har aka kuskura aka taba mata abin nan ɗinta ne, tashoshinta, ko aka taba mata sansaninta ne da ke Gabas ta Tsakiya, shine take wannan maganar, amma ita ba ruwanta a cikin wannan rigima. Sai suka jawo suka yi mi'ara ko ba baya, tare da cewa ta ƙarƙashin ƙasa suna tsayatakun da suke yi, amma kuma Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Kamar yadda Allah ya ce, huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa kadhafa fi qulubihim ar-ru'b, wa kadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Sai Allah ya jefa tsoro a zukatansu, sai suka razana. Saboda haka kowace sai wannan ta ce a ita shikenan ba ruwanta, wannan mata ce ba ruwanta. To wannan duka nasara ce da Allah maɗaukakin sarki ya ba su, wanda kuma Allah dama ya ce wa man nasru illa min indillah. Sannan darasi na uku, wallahi akwai ɗimbin ayoyi na Qur'ani wanda muna karanta su, muna fahimtar su, muna tafsirin su, amma wannan yaƙin kuma ya ƙara fito mana da ma'anonin su fili, ya sa kuma mun ƙara fahimtar su akan fahimta. Wannan rikicin ya sa ma'anonin ayoyin ƙara fito mana fili, halayyar kafirai da halayyar Yahudu da Allah madaukakin sarki ta gaya mana a cikin Alkur'ani, da yadda yake ba da nasara wa bayinsa, wannan sai suke ƙara fito mana, sai muke ganin ayoyin tamkar yanzu ne ake saukar da su. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Wannan waƙiya ce take tunatar mana, take fito mana da ma'anonin ayoyin nan. Walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Iz taqulu lil mu'minin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Sai ma'anonin waɗannan ayoyin suke bayyana mana yadda Allah yake shiga lamarin bayinsa, yake ba su nasara. Wa man nasru illa min indillah. Sannan wannan sai yake fito mana da faɗin Allah ta'ala: "Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Hadha bayanun linnas wa hudan wa rahmatun wa maw'izatun lil muttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. In yamsaskum qarh faqad massal qawma qarhun misluhu wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Allah ta'ala ya ce: "Walaqad kuntum tamannawna al-maut." Mu dawo Ali Imran. "Min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa ma kana li nafsin an tamut, wa ma kana li nafsin an tamut, wa ma kana li nafsin an tamut illa bi iznillah kitaban muajjala. Wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatal ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa ma istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Fa atahum Allahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Saboda haka ma'anonin waɗannan ayoyin, wallahi tallahi, bayyana suke. Haka kuma halayen Yahudu ƙara fitowa fili suke. Allah ce: "Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Duribat alayhim adh-dhillah aynama suqifu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bighadabin min Allah wa duribat alayhim al-maskana dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighayri haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun." Wannan halayyar ta suka fito fili. Yanzu ba an daina magana su ma a cikin fada, kamar yadda Allah ya ce: "Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun." Za su falfale su gudu. Yanzu sun falfale sun koma gefe. Ka duba abin da yake faruwa. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakazibun. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbar wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbar wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbar thumma la yunsarun. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Ka duba irin darussa yadda ma'anonin ayoyin nan suke fitowa fili, hali na yaudara da ƙarya da zamba cikin aminci da tsananin tsoro irin na Yahudu.
Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Wannan tsoron mutuwar tasu, kaga yanzu sun koma sun yi lafas a gefe, kamar ba da su aka fara ba, kamar ba su suka yi tsokana ba. Allah Allah. Yau fa Amurka ta fito ta gaya wa duniya missiles ɗinta sun ƙare, missiles ɗinta sun ƙare. Wannan fa ba a Al Jazeera ba, a CNN, missiles ɗinta sun ƙare. Yanzu tsofin makamai ne ta ɗauko tun na yaƙin duniya na biyu take amfani da su, makami babu. Kuma ta fito ta gaya wa ita 'yan ɗakin nata, ta ce mata ba ta da makaman da za ta iya kare ta, kowa ya ta kansa kenan. Ta waƙar wani mawaƙi ko kowa ya ta kansa. To yanzu kowa ta kansa yake. Wannan fa a duniya suka fito suke ga. Don Allah, in ba Allah ba zai wannan fallasar yanzu? In ba don wannan abin da ya faru ba, wa zai yadda wannan za ta kasance? Inda a ce ba a gwabza wannan rigimar ba, wani ya zo mai sharhi ko analyst yana wannan bai cewa za a yi haukaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yan boko wanda suka rudu da Amurka haukata shi za su ce wannan fa ya samu matsala, bai san Amerika ba, saboda ana ba ta sifa ce ta Allah. Sunan farin junoninsu fa aljaishul lazi la yuhzam, sunansa fa rindinar da ba a kai ta ƙasa, shine takensu, rindinar da ba a kai ta ƙasa. To rindinar Allah ce kawai ba a kai ta ƙasa. Amma billahi lazi, ƙaryar wani ɗan adam yake ce ya haɗa rindinar da ba za a kai ta ƙasa ba, ƙarya yake, sai dai ya cika baki ya yi kuri. Kuma gashi Allah ya kunyata su. To saboda haka 'yan uwa, wallahi waɗannan duka darussa ne da ya kamata kar ka taɓa ruɗuwa. Duk yadda kake ganin ka shirya ka ruɗu, kar ka taɓa ruɗuwa da kanka. Ka nemi taimakon Allah, istamiddal auna min Allah, ka nemi agaji, ka nemi taimako daga wajen Allah. Duk waɗanda suka yi zaton ai sun kai kaza, duk wanda suke zaton Isra'ila kaza ne, da kaɗan da kaɗan, ba laifinsu ba ne in sun fahimci haka, saboda waɗannan mutanen sun shafe kusan nisfu ƙarni, rabin ƙarni, suna kurara kansu, suna razana duniya, suna tsorata mutane. Kuma Allah ta'ala ya zo musu wannan fallasa rana a tsaka. So da haka sun yaƙi ƙwaƙwalen mutane, tun da kafafen watsa labarai nasu ne, abin da suke so a kalla shi ake gani, abin da suke so a ji shi ake ji. Sun mamaye ko'ina, alghazwul fikiri, intellectual invasion, sun riga sun yaƙi ƙwaƙwalen mutane. Da haka an rubuta duk abin da suka ce yadda ake. Duk wanda ya ce zai kara da su, ganin sa ake ya zama gawa. Amma Allah ta'ala ya zo shi ya musu wannan hukunci. So wannan babu mai yin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan gabar ina amfani da ita wajen janye waɗansu kalamai wato masu tsauri da na yi a kwanakin baya, wanda wannan shine karo na biyu da nake janye waɗannan kalamai masu nauyi da na yi kwanakin baya kan waɗansu bayin Allah, su Barista Dr. Bulama Bukarti da sauran abokan da suke program tare, a lokacin da suke sharhi ko fashin baki akan wannan waƙi'a, suka faɗi wata kalma wanda a wancan lokacin ta tayar mun hankali, ta sosa mun zuciya, wanda nake ganin bai kamata a ce sun yi wannan magana ba. To duk abin da aka gina shi a cikin fushi dama ya gaji haka. Shi yasa ma kalamul ghadab yutwa wala yurwa, kalaman fushi jin su ake, ba a haddace su, ba a kiyaye su. Don duk wanda za a kama shi da kalaman da ya yi su a halin fushi, to ba zai sha ba, kowane ne shi. Mun ga kisar Annabi Musa da Annabi Harun, yabna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Saboda wannan ya faru ne a cikin fushi. Wannan annabawa ma kenan, ina ga mu ga magari, wanda kalaman da suka yi a wannan lokacin abin da suka fahimta ne. Zalika mablaghuhum min al-ilm, iya abin da suka fahimta ne, ra'ayinsu kenan a wannan lokacin. Saboda haka mutumin da ya faɗi ra'ayinsa kuma bai kamata a kausa samar harshe ba, musamman magani wanda ina cikin masu da'awar girmama fahimta da kuma girmama ra'ayi. Saboda haka ya kamata na girmama fahimtar su, na girmama ra'ayinsu. Amma abin da ya ja ni, gani nake yi ai yanzu abin kamar ya fito fili, bai kamata wani kuma ya sake ruduwa ba. Saboda haka wannan ya ja ni ne waɗannan maganganu, wanda a cikinsu ko shakka babu maganganu ne masu nauyi, akwai kuskure a cikinsu. Don haka na janye waɗannan maganganu kuma ina ba su haƙuri Bisa ga haka, Allah ya lallashi zukatansu kan abin da suka ji daga gare ni wanda bai musu daɗi ba, duk da cewa fassarar da suka yi wa magana ta ni ba haka nake nufi ba, domin na ji su a sharhin da suka yi sun fassara magana ta da cewa kamar wannan kai tsaye na ɗaukar hukuncin ka kafirta mutum ne. Hasha, ni ba na kafirta kowa. Saboda haka ni duk wanda ya sani yake bibiya ta ba mai wannan bane. Su ma na ɗauka wannan abin da suka yi sun yi shi ne na raddu fi'il, a yanayin fushi su ma suka yi wannan maganar. Amma duk mai bibiya ta ya san ba ɗabi'a ta bace, ba kuma halayya ta bane. Sannan shi Barista Dr. Sheikh Bulama Bukarti, ni masoyinsa ne tun daɗewa, kuma duk wanda ya sani ina bibiyar shafinsa, kuma ina ma sharing abubuwansa. Hatta lokacin da suka zo za su wato gabatar da wani, ina jin ko zaɓe ne na jam'iyyarsu ta matasa, na yi sharing wannan saboda ina kyautata mai zato kuma ina masa fatar alkhairi. Ahsibuhu wallahu hasibuhu wala uzakki ala Allahi ahada. Amma yana cikin 'yan boko wanda yake birge ni, kuma yana cikin 'yan boko 'yan gwagwarmaya wanda nake kyautata mai zato, Allah ya san haka, kuma nake masa fatar alheri. Shi yasa ma nake following ɗinsa, nake liking abubuwansa, kuma nake sharing wato activities ɗinsu. Wannan duka saboda yi masa fatar alheri. Saboda haka ni masoyi ne, kuma an ce wa izal habibu ata bi zambin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. A matsayina na masoyi, idan aka samu wani tuntuɓe daga gare ni, to ya kamata alkhairai na su zo su kawo mun ɗauki, su cece ni. A lokacin yana cikin dalilan da suka sa na shiru shine an samu wasu magauta sun shiga cikin kadiyar, sun shiga cikin al'amarin, wanda na san a sanin da na yi wa shi Dr. Bulama ba shi zai turo su ba. Su ne 'yan bani na iya suka shigo suka dinga yi mun maganganu waɗanda suke na aibatawa da kuma cin mutunci da maganganu marasa kyau da ma har barazana. Sai na zuba musu ido daga iya gudu ruwansu. Saboda haka suka gama hargaginsu, suka gama, amma dai na san ba shi suke wakilta ba, kuma na san ba shi ya sa su ba, kamar yadda na ce, saboda ban yi mu'amala da shi ba, amma ina kallonsa ta kafafen sadarwa, ina kuma kyautata mai zato. Kuma ban ce akwai wani ɗan boko da yake irin matakinsa da Allah ya azurta shi da karɓuwa a tsakanin al'umma, ya sa soyayyarsa a zukatan mutane kamar sa ba. Za ka ga kowane ɓangare, da matasa da dattawa da malamai da sauran ɓangarorin al'umma, suna ƙaunarsa, wanda ina kyautata zaton wannan gaskaci ne na hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihaini cewa iza ahabba Allahu abdahu wada'a lahu al-qabul fil ard, cewa idan Allah ya ƙaunaci bawa saboda nagartarsa, sai Allah ya saukar da soyayyarsa a bayan ƙasa, kaga mutane suna son sa. Wallahi ina kyautata mai wannan zato. Saboda haka wannan maganar da na yi ba wani abu nake nufi ba illa maganganu ne na ɓacin rai da fushi, wanda kila daga lokacin da ka yi su ma ka shiga wata sabgar ka manta su, amma magauta suka shiga cikin al'amarin. Da haka nake amfani da wannan munasaba da nake sharhin wannan bayani game da Gabas ta Tsakiya wajen janye waɗancan kalaman. Abin da ya faru ya riga ya faru. Allah madaukakin sarki ya ba su haƙuri, kuma Allah madaukakin sarki ya ba shi nagarta, ya ƙara masa nagarta da jajircewa. Kamar yadda na ce, yana cikin waɗanda muke wa fatar alheri, kuma muna fatar gobansa tafi yau ɗinsa kyau. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya kai shi inda yake tsammani da inda ma baya tsammani. Babu komai a zuciyata game da shi. Wannan kenan. Yan uwa masu daraja, yan uwa masu albarka, darussa a cikin wannan rigimar suna nan da yawa. Lokaci bayan lokaci mukan tsakuro wasu darussa da suka bayyana ƙarara mu yi bayani a kansu. Kuma wannan fa duk abin da ake yi, wanda shine darasi na ƙarshe, duk wannan fa ƙasa ɗaya ce, Iran. To me kake tsammani da a ce duka ƙasashen musulmi ne suka haɗa kansu waje guda? Yaya kake tsammanin za a yi wa wayannan makiya Allah? Ai da yanzu ba maganar su. To wannan shi zai nuna mana hatsarin rarrabuwa. Amma da aka rarraba, shi yasa su ne ƙarƙashin Mossad, intelligence na Isra'ila, wallahi su suke ɗaukar nauyin ƙungiyoyi na tada zaune tsaye wanda suke farraka al'ummar musulmi. Ba su so mu haɗu don sun san duk da muka haɗu kashin su ya bushe. Saboda haka su suke yin duk abin da suke yi wajen su ga cewa ba mu zauna lafiya da junanmu ba. Wannan shi'i ne, ba ruwansa da wannan, wannan sunni ne, wannan sunni ne, wannan sufi ne, wannan kaza ne, wanda kuma gaba ɗayan mu sunan musulunci ya haɗa, kuma ba wanda zai iya ganin ƙarshen ɗan uwansa. Kamar yadda kullum nake faɗi, shi ɗan sunnar in zai mutu ya tashi ne ba zai hana shi'anci ba, shi ma ɗan shi'a in zai mutu ya tashi don husuma ba zai hana sunnanci ba. Sufi, ɗan dariƙa, ko wanda yake salafi, ko ɗan izala, ba wanda fa sai hana wani. Kamar yadda Prof Pakistan ya faɗi sati 3 da suka wuce, Cewa an kwashe kusan shekara 40 a Najeriya ana ɗauki ba daɗi tsakanin wannan ɗariƙa ne, wannan Izala ne, ko wannan Salafiya ne, wannan gargajiya, wannan kaza ne, ba wanda ya iya ganin ƙarshen wani. Ya ce to yanzu bai kamata mu wa'azantu, mu zo mu haɗa kai mu yi abin da zai taimake mu ba? Wannan magana da Abdallah ne ya yi ta, da yanzu duniyar nan kamace kiyama, da yanzu kaza da kaza ya tashi. Saboda shi in ya faɗa to bai isa ba. Amma yanzu da yake waɗanda suka isa ne suka faɗi, sai muka mara musu baya, muka ɗau maganar muka yi ta yaɗa ta. To wannan ita ce maganar gaskiya. Taimakekeniyar ɗan dariƙa da ɗan Izala ko ɗan Shi'a da ɗan Salafiya akan abin da ya shafe su su duka bai fa warware salafancin mai salafiya ko ya warware shi'ancin mai Shi'a ba. Kowanne layinsa daban, amma muna da ƙalubalen da in ya zo gaba ɗayan mu zai dirkake mu. Idan haka in wannan ya taso, mu kauda rigingimun da suke tsakanin mu, mu ajiye su gefe guda tukuna, mu tunkari matsalar mu. Idan mun kai mun yi sababin, mun kai labari, sai a dawo a dora daga inda aka tsaya. Wani shine abin da shine hankali, shine ilimi, kuma shine abin da Allah yake nusar da mu a cikin littafinsa. Kuma idan ba mu haɗu dan musulunci, dan al'ummar mu, mu sama mata mafita ba, muna haɗuwa akan wani shirman duniya. Yanzu galibi mu a Najeriya an kaga mun haɗu, to gwamnati ne ta kira mu. Sai kaga ɗan ɗariƙa, shehin ɗariƙa ya taho yana rungumar na Izala, kai kuma ka san su ba a midiya suna kafirta juna. A kawai sai ka gansu sun zo, mu a gaban wake da wake wayannan tarikan. Gaskiya nake gaya muku, ba za mu yaudari kowa ba. Billahi lazi, shehin da kai kake tsammanin suna haɗuwa, rukumewa za su yi da kokuwa a rungumi juna, gwamnati ta kira su, za a sha dala. Ha, to mu wannan ba shi muke gani ba. Mu haɗu mu akan kanmu, ko da gwamnati bata nemo mu ba, mu tattauna ina ne muke da matsaloli, ya za mu tunkare su mu magance su, wace matsala al'ummar mu take ciki, ya za mu yi mu bi hanyoyin da suka dace na ilimi, na tunani, na sanin ya kamata mu magance su. Ba wai ya zama kullum sai dai mu dinga haɗuwa in gwamnati ta tara mu ba. Wannan shine abin da muke faɗi, kuma ba za mu daina faɗa ba. Kamar yadda waccan haɗuwar da ake a in gwamnati ta yi kira, ai bai warware aƙidar kowa ba. Za a zo a yi aiki tare cikin farin ciki da annashawa, ana son juna. To me yasa mu akan kanmu ba za mu na shirya wannan ba? Wannan shine da'awar da muke ƙarƙashin coalition wanda Prof Ibrahim Ahmad Maqari, Allah ya kara masa lafiya, yake jagoranta. Abin da kawai muke so ba malamai su kenan, a samar da institution na malanta, malaman kuma ya zama su suka kafa kayansu da kansu. Wannan indiscipline da muke kallo a fagen malanta, an mai da shi fagen zage-zage da cin mutunci. A tsaye da wannan, wannan ba addini ba ne, ba umarnin Allah ba ne, iskanci ne da tashanci da barikanci. A tsaftace malanta daga wannan. Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ɗora mu akan hanya ta daidai. Yan uwa, mun kalli abin da ke faruwa yanzu a ƙasar mu ta Najeriya, musamman a cikin satin nan, irin abin da ke faruwa. Abin da nake so ni na haska wa yan uwa kadai shi ne wannan abin da muka ga bishops na Katolika sun yi, shi ake cewa kalamul haq urida bihil batil. Wallahi wannan shine iya gaskiya, kuma wannan idan za a sa mun gas, wallahi sai na faɗi shi. Kalamul haq ya burge 'yan Najeriya, suna ta tafi, ana ta murna, kuma amma mun mai da wannan wata gaba ce ko munasaba da za mu saka malaman musulunci a gaban mu, zazzage su, mu keta musu alfarma, mu ci musu mutunci. Kuma kowa ya yarda, ko me za ka faɗi game da da'ira ta malanta, ba ka isa kai musu kuɗin goro ka ce duka sun taru sun zama mutanen banza ba. Wannan ƙarya kake. Amma yanzu abin da muke nunawa ke a zahiri, yi musu kuɗin goro, ba su yi kaza ba, ba su yi kaza ba. Su ka duba yadda da ke tsakaninsu da malamansu. Ku tsakaninku da Allah akwai irin wannan yadda tsakaninku da malamanku? Malamansu menene ba sa yi na tabara? Duk duniya a yau ba malamai masu abun kunya da kashi a gindinsu kamar malaman Kiristoci. Duk wani kalan laifi na kowan na'in, na fyaɗe, na me, ba wanda babu a kansu. Ƙarya nake? Wanne ne ba a nuna su suna yi ba? Da na Najeriya da na ko'ina duk haka suke. Amma kai kana jin mutanensu suna fitowa su kafe hotunansu suna zagin su? Bal sai dai ma kai yau da zaka kafa wani a cikin su da yayi wannan, na rantse da Allah taruwa za su yi akan ka su mayar maka da martani. Da a ce malaman musulunci suna kwatankwacin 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 abin da suke yi, ba malamin da ya sai hawa minbari. Ba za ku bar mu ba, billahi lazi ba za ku bar mu ba. Abin da ya bayyana muku na nagartar mu, kun bibiye mu, ba ku same mu mu mutanen banza ba ne, wallahi shi yake sa ku zauna ku ji mu. Da a ce ya bayyana muku mu 'yan tasha ne, na rantse da Allah ba mu isa mu zo mu tsaya gaban ku ba. Amma kuma ba mu wuce ku zage mu ba. Ku ka duba duk abin da suke kyautata musu zato. Yanzu fa Orji Kalu, ka duba abin da ya fito ya faɗa wa duniya, ka duba matsayinsa a APC, Amma kai tsaye ya fito, APC ta mai komai, kuma da bazarta yake taka rawa, ya ce idan Tinubu ya musu gatsali zai bar APC. Na rantse da Allah, mu dai 'yan siyasar mu, ba wai matsayin irin Orji Kalu ba, ko kansila ban ci akwai wanda zai iya haka kan wani malamin musulunci ba, ya ce ya shirya ya bar mukaminsa, ya bar jam'iyyarsa saboda an taɓa malamansa, saboda an taɓa malamansa. Wannan abin da suka yi, ni abin da nake so 'yan Najeriya su lura da shi, ka je ka kalli ƙungiyar CAN da ma ba ita ce dai umbrellar Kiristoci gaba ɗaya ba. Sati 4 da suka wuce me suke yi? Su suke kare wannan gwamnatin, sun ce ta yi komai, kuma mun gansu a dukkaninsu sun fito sun yi supporting ɗinta, a ɗaiɗaikunsu sun fito sun yi supporting ɗinta. Hatta mai matsayi babba a cikinsu wanda yana cikin dattawansu shine Yakubu Gowon, ya je har fada shugaban kasa ya jinjina masa, ya fito yan jaridu suka yi hira da shi, ya ce wannan gwamnatin ta cika dukkan alkawuranta. Su suke yabanta a jiya, yau kuma muka ga sun je sun yi gangami suna yi mata tsiye. Wallahi tallahi wasa ne da hankulan yan Najeriya. Na rantse da Allah, me yasa sati 4? Me aka yi daga sati 4 zuwa yanzu? Me yasa suke yabanta a jiya, yau suka dawo? Jiya suna yabanta ne saboda a tsammaninsu suna ganin kawai an gama maganar Muslim Muslim, za a kawo nasu. Sun gama sakankancewa. Shi kuma shugaban ƙasar sai ya fito musu ta inda ba sa tsammani, sai ya ƙara tabbatar da Muslim Muslim ticket, wanda dukkan wanda suke da matsala da Najeriya cikin kafiran duniya da na ko'ina akan wannan kadiyar ta Muslim Musulunci. Su kuma duk amfanin da za su samu da duk ribar da za su ci, in dai akwai wannan sunan na musulunci, to sun haƙura da shi akan mai interest ɗin addini su za su yi faɗa. To sun ta wannan yaban ne saboda suna ganin sun ci yaƙi, sun yi nasara. Sai kuma kawai kwatsam rana a tsaka sai ya fito ya ce ya tabbatar da Kashim Shettima shi zai mai mataimaki. To fa shine daga nan suka sako ta a gaba. Ashe kaga kenan kalamul haq ne urida bihil batil. In ma dai sun yi abin a yaba musu a zahiri, to su ba wannan ne nufin su ba. Wallahi tallahi manufa ce ta addini. Sannan yanzu in suka rushe wayannan din, wa suke son su kawo? Ya kamata ɗan Najeriya ya tambayi kansa. Bayan sun gama rushe wannan, sun yi condemning ɗinsa, to kuma meye next? Lokaci alkali, ai za a gani. Saboda haka wannan ba dalili ne da 'yan Najeriya musulmi 'yan arewa idan su zai rufe su kama aibata malamai, an ji kunya, an yi menene, an yi kaza, abinda baka sani ba. Yau da za a nuno malaman musulunci suna fitowa daga fadar shugaban kasa, abu na farko 'yan maula, 'yan tumasanci, Allah ya wadaran ku, ba fa ka san me suka yi ba. Saboda mu babban inda aka ci mu da yaƙi, an cire mana yadda da malamanmu a cikin zukatanmu. Mu yanzu al'ummar musulmi ba wanda ya wuce mummuna na mai zato, ba wanda ya wuce mummuna a mai mummunar fassara. Yau ɗin nan kullum ina faɗi a darussa na, da za a nuno ni misali, ba ma wai fadar shugaban kasa ba, a ganni kawai a fadar gwamnatin Yobe, a ga hoto na misali da mai girma gwamnan Yobe Mai Mala Buni, ba wanda zai mun zaton alheri. Kawai za a ce yan kwaram ne, yan kaza ne, yan menene, a kama zagi. To su kuma wa'yancan su Kiristoci, waye dan ya ga malaminsa da wani gwamna ko shugaban kasa zai kama zaginsa? Ba a san me kuka tattauna ba, me kace ka gabatar mai na maslahar musulmi ba. Mu ba wanda ya wuce zagi a cikin mu. Ya za mu yi mu ci nasara da haka? Ya za a yi mu kai labari da haka? Idan ni misali yanzu a matsayina na wanda ake ganin malami, an sa ni shugaba, ina hawa mimbari ina cewa mutane su ji tsoron Allah, an yi condemning dina, an ce an bani kuɗi, munafiki ne, azzalimi ne, kaza ne. To kai kuma ba, tunda dai ka yadda dai baka kai ni ba, baka kai ni ba ne ma ka yadda ka zauna a gabana, ni in tsaya a gabanka. To in kuma kai ne kuma fa yaya? Sai ka fara hukunci a kanka. Kenan ya nuna kai din ma hakan ne. In ni hakan ne, to kai ma hakan ne. Kenan in ka yarda kai ba za ka iya zuwa ka sai da addininka, ka sai da al'ummarka, ka sai da mutuncinka ba, to ni ma sai ka kyautata min zato, ni min babi aula, tunda ina gaba da kai. Allah fa ya ce ijtanibu kaseeran min az-zann inna ba'd az-zanni ism. Yanzu sai ake wai malaman musulunci ma dole sai sun fito, wasu ma an je an yi da su live an gani. Kuma in an yi live din ku ce kwaikwayon wayancan suka yi, drama ce, ba ku yadda ba. Wannan wani irin mutane ne? Fa ma li haula'il qawm la yakaduna yafqahuna hadisa. Wallahi mu dinga gaya wa kanmu gaskiya fa. Wallahi mummunan zato ba inda zai kai mu illa halaka fa, ba inda zai kai mu fa illa lalacewa. Ba mu ce ba a yin kurakurai ba, ana kurakurai, amma fa farfaganda fa ta cinye mu a Najeriya fa. Farfaganda fa ta cinye mu.
Yanzu ƙasashen nan da yawa na Afirka, da ka san masifar da suke rayuwa a ciki ba, wallahi da za ka rufe bakin ka kan abubuwa da yawa. Wallahi tallahi nake gaya muku gaskiya. Amma duk matsalolin da suke ciki na barazana yanzu ba da yawa ƙasashen Afirka tukunna, ba wai a kai hari daji ko wani waje ba, fadar shugabannin ƙasar su ma ake hara da sunan za a ƙwace, amma sai su rufe zancen su yi gum. Kuma za su iya fitowa su yi tsokaci akan ƙasar mu su ce ai muna cikin fitina, ba ma zama lafiya, kaza kaza. Kuma ka ji mutanen mu suna eh haka ne, haka ne. Su kuma har fadar shugabannin ƙasashen su hara ake za a ƙwace. Amma da za ka fito ka yi magana sai su ca a kanka, su ce kai makiyin su ne, hasada kake musu, ta Allah ba taka ba. Amma kuma su za su shigo tsundum namu suna mana bayanin ai kazan mu yayi kaza, kazan mu yayi kaza. Farfaganda fa ta ci mu da yawa. Saboda haka ya kamata mu shiga taitayin mu, ya kamata mu riƙa sauraron masana. Duk Kirista yana zuwa coci ran Lahadi, a nan ake haska mai tunanin da zai yi, a nan ake ba shi shawara, a nuna mai ga halin da ake ciki. Ba mu yi wa kanmu fatar alheri ko kaɗan. Waye a cikin masu sujada sai yake gaya wa Allah, yake yin addu'a tsakaninsa da Allah, mun yadda abubuwa sun taɓarɓare, Allah ya gyara mana? Wa yake wannan addu'a? Babu. Ba za mu ci nasara ba yadda abu biyu: kyautata zato da kuma yin addu'a. Fatar alheri, kyautata zaton nan shi zai sa kai fatar alheri, fatar alherin nan kuma shi zai sa har ka riƙa yin addu'a. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya dora mu akan turba ta daidai, Allah ya datar da mu duniya da lahira, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ɗaukaka mu da ɗaukakarsa, ya kare mu da kariyarsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala. Akwai yan uwa wanda suka ce a rufe musu kasuwarsu a Biu, muna addu'a Allah ya buɗe musu, Allah ya buɗe musu. Dukkan wani dalili ko sababi wanda shi ya bayu zuwa ga haka, Allah ya kawar da shi. Ya rashin zaman lafiya ne ko wani abu, Allah ya kawar da shi, Allah ya dawo musu da kasuwanninsu. Muna roƙon Allah duk wanda suke cikin kunci, Allah madaukakin sarki ya yaye musu, Allah ya kwaranye musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke cikin damuwa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fitar da su. Waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ya warkar da su. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum.